Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Jama'a, yau na kama mana hanyar da mutum zai samu data a kullum akan wayansa, data 20 gig akan wayansa, free data ba tare da ya sa komai ba. So dan ganin hanyar da zaka samu free data na hatta 20 gig, ka biyo ni har ƙarshen wannan bidiyon. Kada ka manta, idan kai sabo ne a wannan channel mai suna Faruk Tech TV, ka danna alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ka zaɓi all. Hakan shine zai bada dama da zarar mun sauke sabon bidiyo a sanar da kai. Sannan ka danna alamar like, kai share ga sauran abokananka domin su ma su gani su amfana. So kafin mu shiga cikin bidiyon nan, na ajiye mana link ɗin wannan application ɗin da zamu yi da shi a ƙasan description na wannan bidiyon. Da ka danna zai kai ka zuwa Play Store domin ka ɗauko shi. So bara mu shiga cikin Play Store domin mu nemo application ɗin da zamu yi amfani da shi. So in ka je ƙasan description, kana danna a link ɗin da na ajiye mana, zai kai ka zuwa wannan fuskar ta application ɗin nan. Ko za ka zo ka ɗauko shi. Application ne mai kyau wanda ba wai iya Najeriya ba, ƙasashe na duniya suna amfani da wannan application wajen cin data ta arha ta bonus wanda suke badawa. Application ne mai matuƙar amfani. So kana zuwa, abin da za ka yi, za ka zo ka danna setting wajen install nan ne kafin ka ɗauko shi kenan. Sai bara mu ba shi dama ya sauka. In akwai ƙarfin network yanzu zai sauke mana da wuri, in kuma ba ƙarfi sai a hankali. Da alama akwai ƙarfi, gashi nan yana saukewa. Bara mu ɗan jira installing. So kamar yadda kuka gani ya installing wannan, yadda kuka gani Phone Master ɗin nan da kuka gani akan wayana yake, wanda da zarar na sauke application zai tantance min application mai kyau ne ko mara kyau. Shine amfanin sa wannan. Kar ku ga ya shigo mana ku ga kamar wani abu. Bari ya gama sai mu koma zuwa Play Store domin mu using da application ɗin. Amma kai ba lalle bane in ka sauke ma haka, saboda wannan application ɗin ni akan wayana yake, na yi installing nashi ne. So bara mu yi back zuwa a cikin Play Store. Yawwa, kamar yadda kuka gani mun dawo cikin Play Store. Da ka zo zaka danna wajen nan ne na open domin ka shiga cikin application ɗin direct. So mu ɗan jira, application ɗin yana ɗan nauyi. Kar ka ɗauko shi ka ga ya ɗan tsaya, ka ga kamar application ɗin yana da wani matsala. Ba wata matsala, haka yanayin application ɗin yake, yana ɗan nauyi kaɗan. Mu ɗan jira shi. Bari mu ɗan jira shi. So bayan ya gama wannan searching nashin, zai kama wannan ita ce fuska ta farko da zai kama. Abin da za ka yi a nan wajen, kana shigowa, abin da za ka danna, za ka zo ka danna nan ne restart, shi za ka zo ka fara danna. So amma ka tabbatar da kana ɗan data ko ta ₦50 ne wanda za ta ma wannan aikin application ɗin kafin ka ci wannan datar ta free. Wannan fuskar ta "Join us on Telegram. We have a Telegram support channel where we post and discuss about settings." So wannan abin da suke nufi a nan, suna nufin cewa suna da Telegram channel wanda ka bi su, ko in ce ka yi wannan ɗinsu, join nasu a Telegram ɗinsu, channel ɗinsu, domin duk wani updated ko kuma wani bayani ko wani seta-seta akan wannan application ɗin in ya zo sabo, a nan za su sanar da kai domin kai ma ka inganta application ɗinka. So in ka ga dama za ka zo ka sa "Yes please" nan. So amma da yake shi application ɗin za mu iya bayan ka je yanzu in ka sa ma later ɗin, in ka sa wannan later, to bayan ka seta shi, in ka ƙara shiga za su ƙara nuna ma wannan fuskar. In dai baka join ba, za su yi ta nuno ma har sai ka shiga. So ko daga baya ma za mu shiga domin muna tutorial. Kawai bara mu danna later. I understand, zai kama wannan fuskar ne da kake gani ta fuskar nan, ita zai fara kama wannan fuskar da kuke gani. To in ka zo, ba abin da zaka fara tabawa a nan wajen, wannan wajen shi zaka zo ka fara taɓa, select servers ɗin nan, shi zaka zo ka fara taɓa wannan wajen. Kar ka taɓa komai bayan ka shigo. So kana shigowa sai ka zo ka danna setting nan wajen. Kana danna kai, in ka zo a nan zaka gan shi, a dai nan wajen zaka gansa wannan Wajen nan zaka gan random any location ɗin, amma in ka zo wajen, in ka danna nan ɗin, wannan ɗan alamar, kana danna shi kamar haka, sai ka zo ka zaɓi a United States New York ɗin nan, shi zaka zo ka zaɓa. Kar ka zaɓi kowanne wannan country a nan wajen. United States New York shi kaɗai zaka zo ka zaɓa kawai. So sai ka zo ka danna shi kamar haka. Kana danna shi kamar haka, sai zaka ga gefensa lock ɗin nan. Wajen lock ɗin nan, abinda zaka yi a wajen lock ɗin nan, select port ɗin nan, zaka ga auto ne. To ka bar sa auton da ka gansa, kar ka canja shi, kar ka taɓa shi, kawai ka bar shi a haka. So bayan nan kuma sai nan wajen za ga connected modus set up nan. To wajen nan shi ma kar ka taɓa wannan irin alamar, kar ka taɓa alamar nan na kunna wannan, ka bar sa a yanda ka gansa, shi ma ka bar sa. So bayan ka gama da nan, sai ka zo ƙasan nan, za ka ga NG MTN Unlimited ɗin nan wajen. So ba haka za ka gan shi ba kai in ka zo kai yanda za ka gansa, za ka gansa ne a wannan tsarin, za ka gansa direct internet data and wifi. So abin da za ka yi, kana zuwa za ka gansa a wannan sunan ne. Kana zuwa sai ka danna a wannan alamar, wannan 'yar alamar ƙaramar nan ta nan gefen, sai ka danna shi kamar haka. Kana danna shi, sai ka yi ƙasa, ka yi ƙasa, ka yi ƙasa, za ka ga wajen da aka rubuta NG, gashi nan NG MTN Unlimited nan wajen, shi za ka zo ka zaɓa. Wannan da kuka gansa, ka kula da ƙwarai da gaske, saboda ga su nan kala kala NG wasu abubuwa. To amma kai wanda za ka zaɓa, wannan za ka zaɓa, ka kula da kyau. So danna ba shi ba, bari mu koma, mun ɗan samu kuskure. So kada mu manta dai, wannan ne shine wanda zamu zo mu ɗauka, NG MTN Unlimited. So kana danna shi kamar haka, yanzu successfully ka gama haɗa setting na fuskar shi application ɗin. Abu na gaba da zaka zo ka yi, zaka zo ka danna wajen nan da kaga an sa start, shine abin da zaka zo ka danna. So kana danna start, yanzu ya fara starting. Gashi nan yana starting, mu ɗan jira shi kaɗan. Mu ɗan jira shi yana starting, zai connected ne. So an kai starting, gashi nan wannan talla ne, application ɗin yana da yawan talla, sai dai ka yi haƙuri. In ka shigo za ka ga yawan talluka talluka, sai dai mutum ko ka yi har tallan ya gama. So in tallan ya gama, abin da za ka zo ka yi, za ka duba nan wajen ne. Za ka ga close, shi za ka zo ka danna. So kana danna close, ga fuskar da zai dawo da kai shi application ɗin, wannan watch videos free ɗin nan. So bayan ya yi starting, daman wannan fuskar ita zai mata watch videos free, sai ka zo ka danna wajen watch videos free. So bari yana logging, yana loading, ɗan jira kaɗan. Kuma da application ɗin yana da yawa. Dalilin da ya saka yana da tallukan nan da yawa, saboda application ne na kyauta. Yasa yana da sai tallukan da zaka gani. Application ne na kyauta wanda har za a baka data wata awa ɗaya kana downloading a free a kullum kullum. Wannan zaka na shiga kana yi kullum da kullum. Yau in ka yi, zuwa awa ɗaya ta ƙare, gobe in ka yi, zuwa awa ɗaya ta ƙare. Haka take. Data ce mai matuƙar ƙarfi. Kun duba, gashi na turo mun da message yiwa, gashi nan asset, an yi access. To abin da za mu yi yanzu, kuma suka gani success, thank you Your access will be renewed shortly. So abin da zaka zo ka danna a nan wajen, zaka zo ka danna wannan alama ta OK nan, OK. Bayan ka danna OK, ga fuskar da zai dawo da kai. Wannan fuskar da kuka gani, gashi nan yanzu shikenan. Yanzu an bani data unlimited na yi zuwa awa ɗaya, na yi downloading, na yi browsing iya yadda nake so da wannan data ta tsawon awa ɗaya, na gama a zuwa wannan ranar. Washe gari ma na tashi zan yi connected. Haka haka kullum da kullum dai application nan suka ba da wannan gagarumar data ta kyauta ta bonus wanda suka ba kowa ya yi amfani da shi. So duka duka dai anan muka kawo ƙarshen wannan tutorial ɗin. Kada ka manta, idan kai sabo ne a wannan channel mai suna Faruk Tech TV, ka danna alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ka zaɓi all. Hakan shine zai bada dama da zarar mun sauke sabon bidiyo a sanar da kai. Sannan ka danna alamar like, kai share ga sauran abokananka domin su ma su gani su amfana da wannan garaɓasar ta samun data 20 gig a kullum free ba tare da kasa komai ba. So zan ƙara tunatar da mu akan cewa in za ka yi wannan abun, kar ka yi sa a kan layin da kake da kuɗi mai yawa, kamar kana da ₦200 ko ₦100. Ka yi sa a layin da kake da kamar ₦20 ko data kaɗan haka dai.